Malam Dikko.
Ƙoƙarin da kake mamu ya fito.
Shirin Amana Sai Ɗan Amana shiri ne da ke bayyana salon jagorancin gwamnatin da ke gudana kan faifai, wato a tafin hannun al'ummar jihar Katsina.
A wannan makon za mu dubi yunƙurin kwamandan Arewa, Jagoran fita kunyar al'ummar jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, PhD CON, akan tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar da yake jagoranta. Sanin kowa ne, tsaro na ɗaya daga cikin muhimman alƙawurran da gwamnan ya yi ma al'umma tun a lokacin yaƙin neman zaɓen shi. Ya sake jaddada ƙudurin shi tare da shan alwashin samar da shi a wajen shan rantsuwar kama aiki. Gwamnan ya gudanar da taron tsaro na farko a gwamnatin shi tare da sarakunan gargajiya, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaron. Ya gana da dukkanin shugabannin tsaron ƙasar nan don nemo bakin zaren yadda za a daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Ya ziyarci makarantar koyar da dabarun tsaro, National Institute for Security. Ya ƙulla yarjejeniya kan tsaro tare da rattaba hannu kan yarjejeniyar dalar Amurka miliyan 13 da hukumar UNDP. Ya yi kwamiti don magance haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Bayan kammala taron kwamitin, ya je dajin da ake haƙar ma'adanan domin gani da idanuwansa tare da tsara yadda za a riƙa haƙar ma'adanan bisa tsarin doka domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Katsina. Ya ƙaddamar da sabuwar rundunar tsaro ta al'umma, wato Katsina Community Watch Corps, tare da sama masu kayan aiki na zamani. Hakan ya sauran jihohi suka yi koyi daga gare shi. Ya samar da motoci masu sulke da sakandamin haruffan kalmomin motocin ya yi kamanceceniya da haruffan jam'iyyar da ta kawo adalin jagora, wato APC, a jimlace kuma Armour Personnel Carrier. Ya lazumci fitar dare don magance matsalar ɓatar gari. Ya jagoranci taron tsaro na Peace and Security Summit na arewa maso yammacin Najeriya. Ya jaddada ƙudurin shi na ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba har sai in su suka miƙa wuya. Duk a ƙoƙarin gwamna da nuna alhinin shi ya sa ya ɓullo da tsarin ɗaukar ɗawainiyar maganin waɗanda harin 'yan ta'adda ya shafa. Waɗannan kenan da sauran tsare-tsaren da suka fito fili, wasu kuma a sirrance, da gwamnan ke yi na samar da ingantaccen zaman lafiya a lungu da saƙon jihar Katsina. Malam Dikko kenan, ɗan amana mai riƙon amanar al'ummar jihar Katsina. Naku har kullum Aliyu Shehu AS Mani ke maku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya. Sai mun haɗa a wani makon.
Dikko.